La mahida lahu an hukumihi, baka isa ka kauce ba, baka isa ka kauce ba. Wannan haka ne. Wa jami'u umurun, duka lamarinsa, tasdaru an qada'ihi, ta fito ne daga hukuncin Allah, qadarihi, da qadar, illa ma wajaba shar'a fi qiyamun bihi alaihim, sai abin da ya wajabta na kiyaye shari'a wajen tsayuwa da shi, amran wa zajaran, da horo da tsoratarwa, bi hasbil awaridi, gwargwadon aridi, wannan ibat, da abubuwan da suke bibiya bibiya. Fi ba'd azman, a zamani, a wani zamani, waqafu inda qauli sallallahu alaihi wasallama, mutane sun tsaya gurin da manzala yake cewa muru bil ma'rufi, ku yi horo da kyakkyawa, wa tanahau anil munkari, ku yi hani ga mummuna, hatta iza ra'aita shuhan muta'un, sai lokacin da ku ga shuhan muta'un, mutumin da yake marowaci amma abin bi, wahawa matba'an, sannan kuka ga mutum yana bi son zuciyarsa, wai jaba kulli zira'in birayi, mutum yana tafiya in yi abu sai ƙayanta da tunaninsa. Fa alaikum bi huyasati nafsika, to ya kamata ku kiyaye kanku, ku ja baya, lokaci ya ɓaci, duniya ta ɓaci. Kaga muru bil ma'rufi wa tanahu anil munkari, lokacin tafiyan da yake kenan. Amma me ya zai fito? Shuhan muta'un, hawa mutba'an, ijaba kulli zira'in bira'ihi, mutum komi kaga yana tallan banda ne ba wanda ya iya, banda ne ba wanda ya iya, waye ya kai kamana, mutum ya dinga bayyana kansa da kansa. To daga wannan lokacin kulle kanka shi yafi alhairi. Duniya ta fara ɓaci, duniya ta fara ɓaci, Allah ya kiyaye. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzala, min husnil Islami mar'i, yana daga kyan musulunci mutum, tarku ma la ya'nihi, duk abin da ma la ya'ni ka ne to ka bar shi. Eh, abin da kake ciki kana ciki, abin da baka sani ba kai shiru. Amma kowane abu ka ce sai ka leƙa, baka san abun ba kuma ka ci gaba da magana a kai, to wannan akwai damuwa, akwai damuwa. Domin abin da Allah ya ce, wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun. Ilmun fa ina ka ce, ko da na kwasan shara ne, ko da na kwashe bayan gida ne, ilimi ne. Kar kai tsammanin wai a wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun, domin zaka ga wani barna yake yi. Misali, ga kuda, ai ba ruwan su ƙudaje wayannan. In mutum ya dubi ƙuda, ƙuda har yanzu tun iya tsawon kwanansa a duniya kwana 10. Duk ƙudan duniya baya wuce kwana 10, kwana 3 ne, kwana 3 ne iya tsawon kwanan ƙuda kenan a duniya. Amma an yi shi ne don suwa, don mu. Amma in ka gan shi ya ke haka aka ce ma? Aikin da ƙudan yake yi ba dan ƙudan ne yake volunteer yake tsotsotse duk abin da kuke sha na wari, shi ya mutu saboda ku ba, to da ku ne za ku mutum. Shi don ku yake mutuwa. To amma nawa mutum ya sani a haka? Ba kowa ne, ba kowa ne. Shi yasa a cikin Umayyawa akwai wani wanda ya tambayi malaminsa, domin sojojinsa 30,000 ne wanda suke gadinsa.
Yana zaune, sojoji 30,000 ne suke gadin shi. Yana zaune a fadarsa, sai kuda ya sauka a hancinsa. Ya yi masa barazana, ya ƙi tashi, ya yi girgiza kai ya tashi, ya ƙi tashi, sai da ya sa hannu ya taɓa shi, kasan susan da zai dinga yi mara hanci. Sai tambayi malamin zamaninsa, wai saboda me Allah ya yi ƙuda? Sai ce saboda ya nuna muku gajiyawanku, saboda masu girman kai irinku, masu girman kai irinku, to a nuna muku gajiyawanku, ƙuda ne. To ga Namaruzu, ƙuda ne halaka da shi, ƙuda ne halaka da shi. Irin wa'innan abubuwan sai ka ga ba shi yasa ke cewa la taqiranna sagiratan innal ba'udata tudmi muqlatul asdi. Karka ɗauki abu kankani walaƙancacce ne. Innal ba'udata, sauro, tudmi muqlatul asdi. In ka ga zaki na gudu yana kuka, to sauro ne cije shi. Irin wa'innan to duk Ubangiji ya yi wannan a ilimance. Me aka yi, me ka sani aka yi? In baka sani ba, ka shiga wannan, ka shiga wannan. La taqaf ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da baka san shi ba, ka ja kai shiru. Allah ke yi. Wa alaikum bin munasati iwanikum fi tariqati. Na umarce ku ku dinga nasiha wa ‘yan uwanku cikin ɗariƙa birrifqi wallini, ku dinga yi da tausasawa da tausasawa dai, wa siyasatin, ku yi musu kuma yadda za su fahimta, min gairi daginatin, kar ku yi riƙo, wala hiƙidun, kar ku yi hiƙidu. A bagina wal hiƙidu ya kunu ka nan mutaradif kalimat. Waje ala kullu wahidin minkum, kowane ɗaya daga cikin ku ya zamo yana da waƙatan, yana da lokaci ya zkur Allah ta'ala fi, wanda zai dinga ambatan Allah a ciki, ya kiyaye lokacin. Wa ya ta'abbadu lahu, ya dinga bauta Allah fi halwatin, ya samu ɗaki wanda zai kaɗaita, ya dinga bawa kansa, ya dinga bawa Allah lokacinsa. Aƙalla zalika, mafi ƙaranci adad wuridi alladhi huwa lazimu tariqati, ko da kaman iyaka karanta lazimin ɗariƙa, ka samu lokaci kaɗan kauce, ya zama ka bar al'umma gabaki ɗaya don neman yardan Allah, da wannan zai taimake ka. Fa innal amila bi zalika, domin wanda yake yin haka, ya jidu barakatihi fi jami'in masharibi tasarrufati, zai samu albarkan Ubangiji cikin dukkan masharabinsa da kaiwa da kawowansa. Wa alaikum bi ta'atil muqaddami, idan muqaddami yayi umarce ka, ka bi shi, bi da'il wuridi, wajen karɓan wuridi, mahama amarkum bil ma'rufi, matukan ya hore ku da abin da aka sani, aw nahakum anil munkari, ko ya hane ku da abin da aka sani, aw sa'a fi islahi zati bainakum, ko ya aikata abubuwan da zai gyara tsakaninku, to in akwai wani abu ku gyara, kar ku ce kun yi. Wa alaikum bi mulazamatil wazifatil ma'lumati, ku kiyaye, ku lizimci wazifa wanda aka sani, liman, ga wanda ya samu iko, sabahan wa masa'an, safiya da yammaci. Waila in ko baka marratan wahidatan fi sabai aw al masai fa innaha takfi. Zaka iya karanta wazifa sau ɗaya ko sau biyu, in kai ɗayan ya isa. Wa haffifu min wirdiha, ku rage mata tsayi.
Ma'ana ku haffafa cikin wuridin in saqula alaikum, in ya muku nauyi ku rage nauyinsa. Wa jaluha, ku sanya ta 50 min salatul fati lima gulika, 50 da ku yi salatul fati. Wa kaga da salatul fatin 100 ne, istighfari 100 ne, salatul fati 100 ne. To sai Shehu ne ce ko 50 in kaka yayi. Wal istighfaru, shi kuma istighfari in shitum, in kun so, uskuru astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi kuma koyi astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30 marratan, ku yi so 30. Ya kafi an istighfari mai atin, ya ishe ku akan in maimakon sai kun yi 100 salatul fati 100, istighfari 100. Ya ce in kuka ɗauki wannan istighfari astaghfirullah allazi man lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ku yi 30, ba sai kun yi 100 ba. Salatul fati maimakon 100 ku yi 30, ku yi 50. Waye dawo da kan nan? A kar ka ji kai iwo. Na'am. Wa fifu min wuri da ko? In saƙula alaikum wajalu min salat fati lima gulika. Wal
وفي الاستقبال 100.
Ya kafi an al-istighfar mi'at marratan fil wazifati. Wa wasa man kana muqaddaman. Yayi wasiya kuma wa muqaddaman ala ida'il wurdi wajen ba da wuridi. An yafu sun ga rangwame lil ikhwani ga yan uwa anil zalali idan mutum ya samu kuskure. Eh, a dinga musu afuwa. Wa an yafsida rida afuhu ala kulli khalalin. A lulluɓe in sun yi kuskure a yi musu afuwa dai, a yi afuwa an halalin in mutum yana yin wani abu wanda bai dace ba. Ba wai ya bari ba, ba wai kar a ce ya bari ba, a kuskure kala-kala ne. Yana iya zuwa mutum ya maka ƙarya, kamar ya yi wani abu don ya ci abinci, in ka gani ka ce kar ka sake, amma kar wani ya sani. To don kar a ɗauka a ji a ce a yi shauciya ne ya ce duk abin da Allah ya halatta ya haramta ya ce a yi kawai ba komai. Wannan irin karatun da magaggauta suke yi wa mutane kenan. Allah ke yi. Wani tani ba ma yujab fi qulubihim, ya nisanci abin da ya wajaba fi qulubihim a baginati, duk abubuwan da za sa ka yi riƙon mutum, au shainan au hikidan, ko ka ga munin mutum ka aibata shi ko ka kullace shi, dukkani a nisanci haka. Kar ka yi wani abu ka ce in Allah Allah in kama ka ne dama, to kar a yi. Eh, Allah Allah mu haɗu dama ka daɗe kana taɓa ne, ka yi kaza ka yi kaza, duk akwai irin wa'innan abubuwan. In ta ce ni buka bayar mata na wana nukum nukaffira ankum sayi'atikum wa nadkhulukum madakhalan karima. Wani yasa fi islahi zati bainihim, ayi ƙoƙari a gyara tsakanin mutane. Wa fi kulli ma yujabu, duk abin da ya wajaba fi qulubihim, cikin zukatansa, ba'dhum ala ba'din, shashi da shashi. Wa in ishtalatin naru bainahum, idan wuta ya kunnu a tsakaninsu, sara fiɗe faye, ka yi ƙoƙari wajen kashe ta. Muƙaddami, wannan maganar muƙaddami kenan, an ba Shehu Tijjani ya faɗa wa muƙaddami abin da ya kamata su yi. Ya an faɗa wa muridai yadda za su bi muƙaddamai cikin amru wa nahyu. Ya yi wa muƙaddamai kuma tsoratarwa wajen kar a samu waɗansu abubuwa a wajensu Na illa wanda za su kama mutum da laifi. Wale kun sa'ayu, aikin ya kasance na muri shai fi zalika, cikin wannan, fi mardatin Allah ta'ala, yayi ne dan yaddan zatin Allah. Eh, aikin da zai kenan yayi ne dan yadda zatin Allah, la li hazi zaidin ala zalika, ba wai dan yana neman rabon duniya kai maslaha dan a baka kuɗi ba, a'a, kai dan zatin Allah. Wani yanha mar'ahu ya safi namimati, yayi hani duk wanda ya tsinci muridansa suna wani abu na annamimanci, yayi hani bainahum, a tsakaninsu. Wani ya jarhu, ya masa zajari, tsawa, da rifkin, da tausasawa, wa kalamun layini, da magana mai taushi ne. Wa alayhi an yu'amiluhu bi rifqi, in zai yi mu'amala da shi, kai wani irin mutum banza ne, kaza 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 kaza, kara ya haka. Eh, bi rifqi wa taysiri, da sassautawa, wa lubudi ana tanfiri, kar ka yi abin da zaka kore shi, wata asiri, kar ka yi abin da zaka gallaza masa, fi kulli ma ya amuru bi, cikin duk abin da zaka hore muridinka da yi. Wa yanhawu anhu, ka hana shi, min huquqillahi, duk abin da yake na haƙƙin Allah ne yake yaki, wa huquqil ihwani, duk abin da yake na haƙƙin mutane ne, yan uwa, ya hana karkare. Wa yura'i fi zalika qawlu sallallahu alaihi wasallama, zai kiyaye faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama: yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Yassiru, ku sauƙaƙa, wa la tu'assiru, kar ku zafafa, wa bashiru, ku yi albishir da alheri, wa la tunaffiru, kar ku dinga kore mutane cikin wuta. Tanfiri kenan. Eh, kar a yi haka. Na walaihi, yana kan muƙaddami an tabada an tagarimi duniyahum, mutum ya nisantar da mutane gabanin dulumiyar da duniyarsu cikin rayuwarsu. Wala yaltafita lima fi aidihim, kuma duk abin da zai kar muƙaddami ya koma ya dinga ganin abin da ke hannunka. Kana mu'amala da mutum kana kallon idan in bayi da kuɗi bayi da amfani, in yana da kuɗi kana saurarensa, ka ba shi natsuwa saboda zai baka, to karkai shi duk abin zatin Allah ke nema. Komi na ɗariƙa abin da ke so zatin Allah ake nema a gane. Wallahi altafit lima fi aidihim, kar wai waya cikin abin da ke a hannunsu. Muta gidan annan la ta'ala huwal mudi, ka san Allah shine mai bayarwa, wal mani, kuma Allah shine mai hanawa, wa la hafizu, ka san Allah shine ke kaskantar da mutum, wa rafi, kuma Allah shine mai ɗaukakawa. To ka ɗauki wannan, kar ka kalli dan yana da in muridinka yana da kuɗi ka dinga ganin shi da girma, wanda bai da kuɗi ka kalle shi a walakance. Ka gane ma yanayin tsarin da za yi, ko wanda yake baka abun hannu ka dinga ganin sa shine muridi, wanda ba baka abun hannu ka kalle shi ba komai bai isa ba, balle faɗa ji. To duk kar ka yi haka. Wale jali himmatuhu, himmarsa ta zamo fi tahariri duniyahum, ya za a ya tsabtace musu duniyarsu, fi ma fi aidihim, cikin abin da ke hannunsu, min tashtitin wa tabzirin, kar mutum ya yi bazaru, banna, kar ya sa dukiyan gurin da ba bai dace ba, ya dawo da hankalinsu. Wala dalibun fi tsaye shayin, kar kuma ya nemi wani abu a hannunsu, lamin qalilin wa lamin min al-kasiri, kar ya nemi kaɗan balle ma mai yawa, illa ma sama nufusuhum bi bazlihi min ghairi dalabin, sai in shi muridin ne ya ga ya cancanta ya maka wani abu ba dan kai kana nema a gurinsa ba, amma ba ce in bashi ne ba komai. Eh, In bashi ne aka yi, babu dama a ce, domin wannan mu'amala ce wanda ake ciki. Za a iya cewa taimake ni ka bani bashi. Eh, amma kar kamar wani abu da niyyar cewa in ka yi hakan za ka musguna mar, zai gaji da kai ko za ka gaji da shi, kar a yi haka. Wannan duk abubuwan Shehu Tijjani ya yi mana saboda zaman lafiya ne, kuma kowa zai iya irin mu'amala. Yanzu kaga misali ɓangaren bashi, in ka duba da kyauta da bashi, akwai mahallat wanda suke ɓangaren kyauta bashi ya fi kyauta. Amma idan an zo ɓangaren ilimi ba dole ba ne mutum ya gane haka, amma bashi ya fi kyauta. Dalili shi duk mai kyauta bashi, duk wanda kaga yana neman cin bashi ya shiga Sidratul Muntaha, ya nuna maka bayansa. Eh, duk wanda ya zo ya ce yana neman ka bashi bashi, ai ya rasa yadda zai. Za ka iya yin kyauta wa mutum yana da irin wannan kuɗin a ajiyunsa, amma bashi ya riga ya nuna maka halin da yake ciki, neman tallafi yake, a taimake shi ne. Amma za ka yi kyauta wa mutum ya fi kama kuɗin baka sani ba. To kaga ana iya ganewa da wannan. To kaga shi kansa wajen neman ilimin sanin haka abu ne mai zama kansa.
Kuma kan kalla lil asaf yanzu al'umman mu ba kowa ba ne yake iya ba da bashi.
A to in an bayar din ba a biya. Ba a biya.
Kan kalla kuna goyon bayan masu wanda ba sa bayar ranki.
A in ko mutum ya riƙe kayansa, in dai zan baka ban, in zan baka baka biya ba, ai hana wan shi yafi, in dai ba zan yafe maka ba. Domin an ba wa dama wa mai cin bashi kowane rana, shi yasa a cikin sabon mazala a kowane lokaci kamar Abdullahi bin Zubairin, ai yana cin bashi. Duk kuɗin da ka zo ka kamar ajiya sai ce a bashi bashi, saboda inna Allah ma'a da'inu, wannan hadisin ya riƙe, inna Allah ma'a da'inu, Allah yana tare da mai bashi har sai ya biya. To taron shi kuma ya kasance ya zama tare da Allah. Kaga hikima ce kuma wani abu daban. Dama ka zo ka karɓi bashi, akwai wannan ya karɓi bashi dai ta roƙon Allah, Allah ya sa kar ka tambaye shi. To ya bala'i ne, tunda haƙƙi ne na wani. Amma in an baka ne fa daban, amma in an nema bashi kana neman ka biya, kuma Ubangiji yana taimakon ka da addu'a daiman yan tare da kai, inna Allah ma da'inu. Ta hanya ne kaga in ka buɗe wannan babobin zaka ga hikiman bayarwa da hanawa duk za a iya samu. Kowane abu yana tafiya ne bil ilimi, sai an sami iliminsa tukuna sai abin ya ba da ma'ana. Na fa ina qulun nas, domin hankalin mutane, hawala hazal mudafu, ya juya cikin wannan majuya, ta duru ala hazal miqdaru tajri bihim jami'al amuri, wanda take juyawa kan wannan miqdari wanda take gudanarwa cikin dukkan al'amari. Wa salamu lil amati, ku sallama wa amawa. Wato kaga a ƙa'idan Shehu Tijjani, ai bai yadda da aikin na farko, bai yadda da shiga harkar mulki ba, riyasati. Shehu Tijjani bai yadda da harkar shiga mulki ba, amma in Allah ya saka a ciki kar dai ka nema, amma Allah ya saka a ciki Allah ya taimake ka. Bai yadda ka zamo alƙali ba. Eh, duk abin da yake hani, wala taku shardiyan harifan wa mutiyan wa sahib kharifatin, duk ya tsatsare, Ba dan wani abu ne, saboda akwai duniya a ciki. To duniya ne wajen canza ka zai zamo wani abu. Shi yasa da ka ga Shehu ne bai taɓa yarda ka yi faɗa da gwamnati ba, bai yi ba, babu shugabanci cikin lamarinsa. Sannan bai yarda kuma in shugaba ya yi wani abu kai takulin ɗinsa ba. In za ka yi munasaha ka yi, in ba za ka yi munasaha tsakaninka da shi ba, ka haƙura har Allah ya kai yadda zai kai iyagacinsa. Ka gani? Wasalimul amati wa wulatul amri, duk wanda suke da shugabanci ka tsaya ka bi su akan ma aqamahu Allah fihi, abin da Allah ya tsaye da su, min gaira ta'aridin, ba tare da fito na fito ba, lil munafarati aw tabagudin aw tankiri, ko ka zo ka ce mulkin kaza bai yi kaza ba, kaza bai yi kaza ba, ko ƙiyayya, ko kuma a kai ta inkari. Shehu Tijjani bai da wannan ba. Fa inna Allah, domin Ubangiji, huwa allazi aqama halaqahu fi ma arada. Allah shi yake tsayar da bawansa akan abin da yake so. Ya dai? Mai bugun zikiri kuma ka koma zikirin da kai babu laifi ciki. Ko? Wala qudrata li ahadin, ba wanda yake da iko an ya kharajul khalaqa ma qama wallahu fi. Akwai wanda yake da ikon ya fitar da mutane gurin da Allah ya tsaye da su? Babu. Babu. Wa tarku ta'arudu, na hane ku ku bar a ta'arud li riyasati, neman shugabanci, wa asbabiha, na hane ku hanyar da za a yi shugabancin ma, fa innaha, domin ita ka'abatun, ƙaba ce ta dufu biha jami'a shururi. Shi duk kujera na mulki to ƙaba ce, shari, duk sharin duniya na kewayata, yana kewayata. Wa maqarrul halaki, kuma matabbaci ne na halaka fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wa man la minkum, wanda aka jarabce shi da mulkin bi musibatin, wa man minkum bi musibatin, duk wanda aka jarabce shi da musiba, aw nazalat bi min shururin naibati, ko kuma aka saukar masa daga cikin sharri wanda suke na'ibai, falyasbir, ya haƙuri, binta zarar faraji min Allah, ya saurari Allah zai kawo mafita, domin wa kullu lailin ba'dahu naharin. Shine shi Ibrahim yake faɗa. Eh, ya ce bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata min Ahmad al-Adnani, inji shi Ibrahim. Eh, to in aka samu haka, fa na kulli shiddatin, duk wani tsanani, labudda lamin gayatin, akwai iyakansa. Wa kullu karbin, duk wani bakin ciki, labudda lahu min alfaraji, dole yana da yayewa. Wayan baqa bil halu, idan mutum ya shiga kunci, fa alai bi tadrui, dole ka koma ka kama Allah, a tadru wal ibtihal, hatta ya bulgul bil faraj min Allah, bil farji min Allah, har Allah ya kai ka lokacin da zaka fita. Wannan Allah ne gayatul amali, ka kai gaya na amalin lura. Wala tajza'u min al masaibi, ba za ka yanke daga cikin masiba wal baliyatu da bala'o'i. Fa inna Allah subhanahu wataala, domin Allah Maɗaukaki, ma anzala al-ibadu fi dari dunya illa lin nasa'i fil ahkamil ilahiyya. Ba wani bawa da Allah ya saukar da shi a duniya sai Allah ya sa shi ana gogayya ne tsakanin saukansa duniya, bala'o'i ne suke bin shi. Duk wanda ya zo duniya to bala'o'i ne suke tare shi ne ma'ana a duniya darul bala'i wa mutihan. Wala qadar rabbaniya, kuma wannan haka kudurar Ubangiji take, mimma taziqu bi nufusu, wanda rai zai Kunci min ajal bala'i wal busi, ko saboda bala'i ko saboda tsanani. Walam yajid al ibadu musarrifan an haza, ba wanda ya shiga duniya ya fito ya ce bai gamu da bala'i ba, ba zai yi ba, babu shi. Wala imkana lil abdi, bawa bai yiwu ba ya samu imkaniya min tamkini min dawami rahati, a cewa mutum ya samu hutu shi kadai ba wani abu min kulli bala'in fi duniya, a duniya ba wani bala'in da yake samun ka, Allah bai rubuta haka ba. Bal alal aqili, ya kamata ga mai hankali an yi alama ya sani anna a hawalar duniya, duk lamarin duniya abannan mutaaqibatun, har abada tana da ƙarshe, baina sa'ati in qibadu wal misali, lokacin da kake cikin qabdu ko lokacin da kake cikin basdu. Wa kullu laylin ba'dahu nahari, wa kullu laylin ba'dahu nahari, duk wani dare shine qabdu, ba'dahu nahari shine inbisadi. Dole haka Allah ya yi ƙa'idarsa. Yau kana cikin bakin ciki, gobe kana cikin farin ciki, haka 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 dai ake yi. Wahiratin, wani lokaci kana cikin alhairai, wa shururin, wani lokaci kuma an haɗa ka da sharori. Wa abrahin, wani lokaci kana cikin farin ciki, wa hazanin, wani lokaci kana cikin bakin ciki. Wala ya haraju ahadun man sakana duniya ana hazal miqdar, ba wanda ya isa tsira a duniya a ce bai zauna a cikin wannan halin ba, babu shi. Saboda haka kai duniya. Fa in nazalat musibatu, idan musiba ta sauko, aw daqan na'ibatun, ko kuma wani bala'i na'iba ta takura mutum, falyalam, mutum ya sani anna laha waqatan, akwai lokaci tantaha ilaihi, wanda in wani lokaci ko ciwon kai mutum ya shiga zai ga kan ba zai warke ba, amma an ji masu ka ga ya zo yana ya fita ma daga ciki ko tanta ilaihi summa, sannan ya ƙibala farahu, bayansa farin ciki ne zai zo. Bismillah, bismillah. Bayansa farin ciki ne zai zo. Wal bismillah, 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 karam ya bismillah. Bayansa farin ciki ne zai zo, wasu sururi da farin ciki. Fa inna man aqala haza anillahi, duk mutumin da ya fahimci wannan a wajen Allah, fi tasarifi duniyahu, cikin juye-juyen duniyarsa, talaka kulla musibatin bisabari, duk wani bala'in ya zo za ka riƙe shi, za ka yi haƙuri, bil qada'i, wajen biyan yanda Allah ya hukunta, wa shukur tami, za ka yi kuma godiya Allah ne a mai akan neman Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan wasiƙan da Shehu Tijjani ya yi wa mutanen Fas da Maghrib kenan. Intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. Wannan abin da Shehu Tijjani ya rubuta kenan. To wannan ko hasidun iza hasada, ko hasidun iza hasada, Shehu Tijjani ya faɗa maka picture ɗinsa. Babu umarni, duk abin da ake yi yana tafiya ne akan kitabun wa sunnatun. Allahumma la man jahila man jahilahu jahilahu wa man alimahu alimahu, wanda ya jahilce shi ya jahilce shi. Balle jahilci irin na wannan zamanin, jahilci ne wanda mutarakibi, jahilci ne mutarakibi, jahilcin da mutum bai san abu ba kuma yadda ilfahama, amma yana cewa ya fahimta. Ba ka fahimta ba, amma ka ce ka fahimta. Wanda hoton komi an kawo maka, bin Allah, rashin bin Allah, hawa kan kujera da sauka, in muƙaddami ga yadda za ka yi da muridanka, kai kuma muridi ga abin da za ka bi cikin umarnin shehinka. Ba a umarce ka ka saba wa Allah ba, balle Shehu Tijjani ya ce an ce ai komin kai, Allah ya kiyaye. Tare da duk ya faɗa In ka ga masu shari to ka saurare su kawai, suna da lokacin da su bari. Duk abin da mutum zai yi, aina Namaruzu, waina Hamana, waina Fir'aunu, waina waina waina, duk kullum karzabu sun tafi. Saboda haka a yanzu ma duk wanda za a yi yana da ranansa, yana da dare, ko bala'i ko alaheri, haka abubuwan suke. Cikin kowane ɓangare ya taɓa a rayuwa dai na duniya, a cikin wasiƙa ɗaya an ajiye an ba wa mutum haka. To ko iya wannan ne a ce to a shaujiya ne bai faɗa don zatin Allah ba ne misali, iyakan abin da mutum zai ce kenan ko ya faɗa, to amma ai bai faɗa don zatin Allah ba. Ka shiga zuciyarsa ka gani bai faɗa don zatin Allah ba. Me yasa? Ai sun gane, kun gane gaibu wanda manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa yin ka faɗi abu dan zatin Allah ko ba dan zatin Allah ba, ka yi aiki dan Allah ko kai ba dan Allah ba, wanda ya sani cikin duk halittan Allah sai Allah. Ba wanda ya isa san ka yi wannan abu dan Allah ne ko ba kai dan Allah ba sai Allah da kai. Ba ba wa dama wa mala'ika ba, balle ya shiga sani. Ba ba wa dama wa shedan ba, balle ya bata. Wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ce al-ikhlasu sirrun min asrari. Al-ikhlasu sirrun min asrari. Yin abu dan Allah sirri ne daga cikin sirri na. Haba'atu fi qalbi man asha min ibadi. Na ɓoye shi a cikin zuciyan wanda na so daga cikin bawana. La ya ɗali'ahul malaku. Mala'iku masu rubutu ba su isa su yi itla'i ba, balle su gani, balle su rubuta. La ya ɗali'ahul malakun fa yaktubu. Mala'ika bai sani ba balle rubuta. Wala shaiɗanun fa yafsiduhu. Shaiɗan bai sani ba balle bata. To kai kuma ta ina ka zo da naka? A wani babi? Saboda haka a shi abin da zai hana shine a baginatu wal hiqidu wal musibatu dai matanawiya su ne ko a bayan haka. Allah ya kiyaye. Za mu tsaya a wannan, za mu shiga wasiƙan da Shehu Tijjani ya yi wa ammawa gaba kiɗe likafatul fuqara'i. Wannan wasiƙa ce wanda ta shafi kowa da kowa. Allah ya ba mu fahimta albarkan sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara alkhairi, Allah ya ƙara alkhairi. Allah ya
Ya.